Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma. Labarin da muke samu da ɗumi sa shi samuwa muka ce kafin ta huce bar mai sauri mu fesa muku shine labarin mutuwar jaruma Mansura Isa da kuma jarumi Sani Musa Danja, wanda wannan aure nasu ya shafe adadin shekaru 10, wanda aure ne kowa ya riga ya sani, aure na soyayya wanda aka kai ruwa aka kai rana kafin tabbatar da wannan aure a shekaru 10 da suka gabata, wanda cikin ikon Allah, Allah Subhanahu wata'ala ya albarkaci wannan aure da 'ya'ya har guda huɗu, wato mazaje guda uku da mace guda ɗaya, wanda dai kowa ya riga ya san wannan aure da ya tabbata tsakanin Mansura Isa da Sani Musa Danja aure ne na ƙaunar juna da kuma tsantsar soyayya, duk da kasancewar sun fito daga ƙabila ɗaya, wato ƙabilar Yarbawa. To abin alhini, abin kuma cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine labarin cewa wai tuna auren ashe ya mutu shekara guda da ya gabata, amma fa babu wanda ya sani. Wannan abun ma da ya faru aka ankare da cewa auren nasu ya mutu ko yana nan shine wato jarumar ce dai ta rubuta a shafinta na Instagram, wanda rubuta shi da minti 1 kuma ta ƙara goge shi, wanda haka yasa manema labarai suka yi ca akan neman asalin bayanin wayya al'amarin yake, shin auren nasu yana nan ko baya nan, kamar da jarumar ta rubuta cewa ba sa tare da Sani Musa Danja a matsayin ma'aurata, amma dai ta goge rubutun daga bisani, wanda dai aka yi ƙoƙarin cin ta bakinta, amma hakan mutane bai cimma ruwa ba, musamman manema labarai. Amma dai shi Sani Musa Danja an same shi kuma an yi tattaunawa da shi, wanda bai da naɗi muryarsa ba, amma ya ce shi bai ce komi ba, don haka a tambaye ta ita da ta rubuta, ita ya kamata ta ba da jawabi. To amma dai manema labarai ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun ci gaba da bibiya ta ƙarƙashin ƙasa, musamman kamar gidan jarida na Gaskiya Dokin Ƙarfe da kuma Taskar Online TV da kuma Kannywood Exclusive, sun yi ƙoƙarin jin ta bakin wani makusanta ga wayannan jarumai wanda ya nemi a sakaye sunansa, amma ya ba da ba'asin cewa wannan aure ya fi shekara guda da mutuwa, duk da kasancewar ba a bayyana wa duniya ba. To wannan dai al'amari ba abin farin ciki ba ne, dole dai abin bakin ciki ne a ce aure an aiwatar da shi auren soyayya, kuma auren da ya ɗebi shekaru masu yawa har shekara 10. To za mu iya cewa tabbas wannan aure ya yi nasara, kuma har wannan aure ya zama akwai riba, wato da ake kira ribar aure, wanda har an samu 'ya'ya har guda huɗu, mazaje guda uku da mace guda ɗaya. To wannan aure sai dai a ce masha Allah, kuma wannan aure ya karko. To amma menene ya saka sai daga ƙarshe a ce za a ɓata wannan aure? Wannan abu ne da bai cancanta ba. Wannan abu ne da ya kamata ko me za a yi a kai zuciya nesa, a yi haƙuri, ko ba don komi ba, ko don yaran da aka haifa, kuma ko don soyayyar da aka aiwatar a baya kafin kaiwa ga wannan matakin auren. Ya ku jama'a masu albarka, duk da kasancewar mun kawo wannan rahoto, rahoto ne da muka same shi kai tsaye daga wasu gidajen jaridu wanda suka wallafa a shafika na sada zumunta, musamman shafika na Facebook da kuma website daban-daban. Don haka kar a ce daga Taskar Al'umma kai tsaye aka je, domin mu ma ba tabbaci muka bayar 100% na cewa auren nan ya mutu ba, kuma ba mu ƙaryata cewa auren bai mutu ba. Amma shi dai dukkan abin da aka aiwatar da shi a duniya baya ɓuya. Har yanzu dai muna ci gaba da taɓa alli da bibiya, musamman mu ji daga bakin ita jarumar, wato Mansura Isa, wanda ita ce za ta takaita dukkan wato husumar da.
Tabbatar da cewa abin da ta rubuta ɗin haka yake, ko kuma dai sibil da baka ne, ko kuma yara ne suka ɗauki wayar tata suka rubuta, ba ita ta rubuta ba. Amma dai abin ɓoye mun tabbata zai fito fili, kuma tabbas akwai al'amari na ƙanshin gaskiya a kan lamarin, domin in ba ƙanshin gaskiya ba, ba a wasa da saki balle batu na aure. Kuma dai jarumar an tabbatar da ta rubuta wannan rubutu a shafinta, daga bisani ta goge. Kuma ba yau jarumar ta saba yin hakan ba, wato ta yi wani rubutu da ya jibanci wani al'amari, daga bisani ta yi sauri ta goge shi. To duk da dai shi jarumi Sani Danja ya ce a tambaye ta, to inda ku auren bai mutu ba tabbas zai yi jawabi, amma dai babu magana a bakinsa. Wato dai alamu na nuna cewa shi dai ba za a ji mutuwar sarki a bakinsa ba, sai dai a bakinta. To koma menene ya faru, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya yayyafawa wannan abu ruwan sanyi, domin dai wannan ba abin farin ciki ba ne ko abin alfahari. Don haka za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a cikin Taskar Al'umma, ba don komai ba domin mu ji mabambantan ra'ayoyi game da al'umma game da yadda kuka fahimci wannan labari. Shin kuma kuna da masaniya akan wannan al'amari, ko kuma yanzu kuke da sani? Idan yanzu kuke da sani, sai ku ci gaba da kasancewa da Taskar Al'umma, domin kowane motsi akan wannan batu za mu ci gaba da kawo shi a wannan shafi har sai mun tabbatar da hakikanin gaskiyar mutuwar auren ko kuma auren nana. Amma dai hujjoji na zahiri yanzu sun tabbatar da cewa auren Mansura Isa da jarumi Sani Musa Danja ya mutu shekara ɗaya da suka gabata, duk da kasancewar an ɓoyewa al'umma.